Shiga uku. Ashe jaba na kawo gidana ban sani ba. Ashe mai kisan mutane na ajiye a gidana ban sani ba.
Ke na raba ki. Tsohuwar karuwar Lagos ce, tsohuwar karuwar Lagos ce, ta ci Agege, ta ci Mile 12, ta ci Mile 2, ta ci gidan uban da ba duka.
Na shiga uku. Ai yanzu dole in dan waya in kira yallaɓai ya zo gaba ɗaya ya tattara mu ya tafi da mu domin kar ta kashe mu.
Ya fi.
Danne ƙofa ka danne.
Ya fi, wallahi ya fi. Gwamma a zo a tafi da mu duka gaba ɗaya, a je a kulle mu a can mu kwana a sel. Kwanan sel ya fi mana kwanan nan.
Yallaɓai, yallaɓai, kana ina? Allah ka kawo mana ɗauki, gidana ya hautsi ne wallahi. Ka taimaka mana, kar a kashe mu a cikin gidan nan. Me ka ce? Yau Lahadi ba kwa aiki? Sai gobe? Shi ke nan mun bani mun lalace, gobe mun zo ku kwashi gawa.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
A'a, when I say come, oh.
Gara ku sa ta bayan sai kafin a kashe mu a wajen.
Sometimes I don't like it in one.
Ba zan iya ba, ni ba na son ma in tsaya kusa da
So, ai abu a hankali mana, yana so ya magana kowa ya saurara.
Yawwa, yalla bai, gara da wannan da ka ganta a wajen nan mai kisa ce. Jiya ta kashe wani da daddare don mun yi magana ta hau mu da duka. Kalli yadda ta yi ma wa'annan yaran duka. Kai, saboda haka don haka a shiga tsakaninmu da ita, kar ta ƙara komawa gidanmu.
Ai magana ta koma mataka.
Daga nan sai lahira. Fara masu. Kile. Oga sir.
Can you see?
I can see, sir.
Kama min.
Kai. Shiga ciki.
A sai shiga ciki. Kawai ku me yasan ya tun
Me zai kai ni sel? Ba inda zan je.
Ba ka shiga sel ba?
Ba zan je ba, dan ban yi komai ba ne, ba zan je ba.
Let me hit this.
Ai ko har da ni za a yi ba zan tafi ba, an yi ban yi laifi ba. Ba laifin da yi ba zan ba.
Yaya, shi wannan yaro ya kawo mana ƙarar shi. Ya ɗauke matar wannan bawan Allah, ya sace ta, arsa inda yake.
Kidnapping.
Kai! Alƙuran ƙarya yake.
Kidnapping.
Allah ya ƙara maka matsayi. Ƙarya yake wallahi tallahi.
Kidnap, kidnapping, kidnapping, kidnapping.
Allah ya ƙara maka
Mutum ga kuɗi, ga mota, ga kaya, amma duk ka rasa abin da zaka sai mutum. Ƙara masa bari ɗaya.
Kidnapping.
Wallahi baka sani, wallahi da kai
Na ga ko baya jin ka ne wannan.
Dan karɓi. Wannan ai Amma bakin criminal ne wannan.
Kidnapping.
Wallahi baka sani. Wallahi da kai daɗe.
Kidnapping.
A ba haka ba ne wallahi ranka ya daɗe.
Kai bayani mana.
Wannan gaskiya.
Ka tsaya kana ta inda inda.
Me kace?
Ya ce mai giya me ka ki?
Wannan ce diya ɗinka? Kai, abin dariya, wai na kwance ya faɗi. Kai me ya haɗa ka da wannan zaka ce mata diya, my diya? Eh?
Wannan shi ne babban mai laifi. Kawo mana wannan bala'i, duk wannan masifan shi ya haddasa. Shi ya kamata a kama. Shi ma mai laifi.
Da ala ba na zuwa daga saman kyali. Bari tukunna. A'a, bari ya gama hucewa gaba ɗaya ga iya ɗan ƙarfin nasa. Ba dai ka zo nan ba.
Wai me yake faruwa ne? Mai baba na yadda za ka shi nan.
Ai hayya lafiya. Na gan ku nan duk a tsaye wani firgita gaba.
Yalla bai, wannan duk shi ya haddasa wannan masifa. Shi ya kawo mana wannan tsinanniyar gidanmu take kisa.
Kar ki ƙara ce mai yar iska. Kar ki ƙara ce mai yar iska. Dan ni ban yi komai ba, ni ban yi.
Hankali.
Daman babana ne ka ta gidan. Daga saka ne?
Shi ya ce mun ai kai karfa ne kuma kai maye ne, duk abin da ka taɓa baya baya. Kawai kai ya gama lalata ka ne ya ɓata masu.
Maye? Gidan karuwar kwa kai mun budurwata, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa sai na tona.
Yaro, me za ka tona?
Za ka tona me?
Me za ka tona?
Kai, duk abin da kake da shi, ka saki jikinka. Gaya mana bayani kawai. Domin in samu hujja za ta yi shi.
Shi ya yi wa yarinyar nan mai wake da shinkafa ta kasuwa ciki.
In ji uban wa?
In ji ka, tunda kai ne ubansa.
Wannan gaskiya ne.
Amma da za ka mana karya?
Ba ma.
Yau ai kai yanzu wannan hukunce-hukuncen da suka hau kanka ma sai Allah kawai sani. Kafin ma kai alƙali ya zartar da nashi hukuncin, mu kamata ya yi maka bulala 500 saboda gaskiya ka ba mu wahala.
Yallaɓai, ya kamata a kama wannan munafukan. Don wallahi ba za ta koma gidana ba.
To, daman me za ta je ta a gidan karuwai? Daman tsautsayi ne. Ba sai ta je ta zauna gidan karuwai ba, tsautsayi ne.
Yallaɓai, kaga a gabanka yana zagin gidana gidan karuwai. Kuma na tabbata irin ku masu matsayi da mukami kuna zuwa gidana kuna hutawa. Don haka gaba ɗaya yayi mana jama'u ya zage mu.
Kai, ka aikata babban laifi. Ka aikata babban laifi. Wannan ba ƙaramin magana ba ce.
Wannan
Ba inda za a kai.
Naɗa mata na jaki ko bakinta zai yi shiru.
Wallahi kar ki ga muna police station dan karar duka a nan gurin wallahi.
Dala da ka kyala wannan mara kunyar yarinyar, wallahi kan kika muna cikin station, wallahi ba zai hana miki dan banzan duka a nan gurin ba.
Mu kike gaya wa haka?
Duka? Bar ganin a gaban polisi, wallahi wanda ta fasa ɗan renin hankali kuma sai yi mata dukan mutuwa a nan wurin.
Ka fara kashin gado kenan.
Wallahi ka san ba ni ne ba wannan saka.
Kai! Kai! In dai da kai da dan uwan shi ne ko da ka rashin mutunci nan wallahi.
Ba abin da ya haɗa ni da shi wallahi.
Eh, ranka daɗe sa.
Kowa ya shiru. Har sa an nemi kun.
Yanzu nan.
Ku saurare ne.
Kai.
Yanzu duk wannan bayanan naku sun nuna dukkan kuma masu laifi ne. Kun dukkan ku yi wa under arrest. A kama su a kai musu cikin sarkuna a rufe musu.
Ba inda zan je, ni ba zan je ko ina ba. Ba sai dai za a harbi ni, amma ba zan je ko ina ba.
Kai kuma bawan Allah me ka kana? Yo mata ta na gani.
Matarka? A ina ta zama matar taka?
Kai tsaya dakata kai. Kai ba kai ne ba. Aka kama ka aka kawo ka nan wurin injin motar ka yayi tsatsa.
Shine.
Ba kai ba ne ka zo ka ce wannan ƴar uwarka ce?
Ba na haɗi da ita.
A.
Waga batu ba ni na faɗi ba, ita ta faɗi. Ba ni da alaƙa da ita.
Wace ce matar taka?
Wace ce matarka ko budurwarka?
Matata.
Ba kai ka ce min wannan matar ka bace ba kuma?
Matata ce na.
Wace ce matata? Wagga. Wagga matata. Ke Ramatu, arme kin kai bisa arme. Amma dalilin da yasa na saka ba komai ba ne illa zargina da an kai na arme ta na sace ta. Shi na naka so na maida ta. Dan ita zargi.
Ni na ce ni ka fita harka. Ni ka fita harka ta. Komawa ne na ce ba zan koma ba, ka ƙyale ni.
Ni ma ba ni bidanki. Ba ni bidanki. Domin labarin ki na same shi. Wanga gida da kika zauna. Komai sai da sun ka faɗa ne.
Wani labari kuma?
Yau ko da abin da sun ga yau ba ku da labarin ta. Sida a gare ta fa. Sida.
Da?
Oga? What is sida?
HIV.
Oga, what is
AIDS? Kanjamau. AIDS.
S. S, original S.
Na.
Baba.
Waye tura shi? Wane ne? Waye tura shi wai?
Ni na ture kai.
Me ya faru?
Ni na ture kai.
Ya.
Ni na ture kai.
Akan me ya faru?
In dai ta kamu da kanjamau, na kamu da kanjamau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na shiga.
Me ne?
Yaro, yaro.
Kanjamau?
Oga, idan mutum ya shiga ɗakin mata, suna ne na kama yana same shi.
Ayo ni ba likita ba kai ni menene duba waɗannan ne abin tausayi.
Daniel.
Kai. Zo biyu. Ka kama ka ce ka tafi da kule.
Da cutar?
Gibson, senior officer, front.
Charge everywhere. Welcome, sir. You are welcome, sir. Thank you. Yes.
Dama na samu kamar minti 15 ina tsaye ina jin kisa-kisan na ban shigo ciki ba.
A wasu halin sa.
Kaga police station duk da waki ɗayan Tun daga kai shi zuwa kaina duk masu laifi ne.
Nan wajen.
A kai ni su to ranka ya daɗe, kar a kai ni gudu da
Zan canja maka waje daga nan wajen. Ba za ka iya riƙe wannan division ba. Zan canja maka waje. Kuma daga yanzu na dakatar da kai a nan wajen. Zan kawo wanda zai maka. Inspector.
Sa!
Ba kai ba. Wannan.
Daga nan ina magana, ina sama ne?
CP ne kai.
Ina sama ne ba?
Ya aka yi ka bar gemu a kasin a haɓaka?
Kana
police officer.
Kana
Wannan is against the rules na police officers. Saboda haka dalilin wannan da kai da inspector Da na shigo baka sa hular ka ba.
Sa!
Ka gani. Wannan ba na buƙatar.
Sir, I will put you in the set.
Ko biyu ina buƙatar ganin ku a ofisina. Kun ji ko? Ina buƙatar ganin ku a ofisina.
Okay, sir.
Eh. Kun ji ko?
Yes, sir.
The two of you.
Okay, sir.
Yau fa.
Dole, dole, sir.
Ku riga shi zuwa. Waye senior ranking officer?
Ranka daɗe, sir.
Corporal.
Yes, sir.
A mai da DPO lalai. Kuma ce.
Okay, sir.
Take him, take him, take him. Go back, go back.
Ranka daɗe, na ji daɗin wannan nauyi da ka ɗora mun. Domin ka maimaita tarihi rabon da ai wannan mukamin tun 1949 lokacin Turawa da aka tura Sadan ɗan bera garin Daura.
Shikenan. Kai filing ɗin case ɗinsu.
Okay.
A rubuta komai. Zan turo DPO da zai substitute ɗinsa.
To, so kenan kada kowa ya tafi.
Case ɗin kun san sa.
Eh, insha Allah.
Kuma kun san yadda kuka fara aiki a kansa. So ku ɗora aikin ku, kar ku tsaya a kai. Tunda ai DPO shi ne last person da zai magana a kai abin da ya kamata. Saboda haka duk abin da kuka ɗora kai, wanda muka kawo na gaba shi zai zartar da abin da ya dace. Wannan shi ne magana. Thank you.
Yaushe da za ku bani iyali na? A zan saka cell, ba ka ji abin da mai gida ya faɗa ne?
Ka ne bin a cell.
Dole za ka zauna a cell ne.
Alhaji.
Kai,
Kai, ban zakuwa cikin cell.
Kai, kai, wallahi ka kiyaye. Kai, ba za ka saurari magana kwamishina ba?
To kwamishina ai ya tafi ko ta in bi.
Ka kiyayen wallahi.
Dan me za ka tsare su?
A'a. Yanzu kai yaro shikenan, a'a, kai ka kamu da kanjamau kenan, ni na kamu da kanjamau. Kai ne fa ka jefa ma cikin wannan tsiyar fa. Kaga yanzu shikenan kai ka kamu da kanjamau, ni na kamu da kanjamau.
To ai baba, ɗan kwaisa ɗaukan amarya ne mata.
Ya?
Ɗaukan amarya ne.
Bai kaga kai kenan.
Ɗauka ɗaya fa.
In dai ka kamu, to ka gani ma na kamu. Kai baka sani ba, kaga police station ɗin nan, kaga charge motion ɗin nan, rankataka kowa ya kamu.
Har
Har DPO ma. Ba wani wannan, ai ba wani wanda zai tsallake. Kana ji?
Har ɗan inyamurin nan.
Har inyamurin nan, har wannan ɗan sandan ɗan ramamman nan. Eh, mai turancin nan. Ya kamu. Kuma ka san babban ɓacin rai, matar aure ce. Ai matar aure ce. Kaga nan tsiyar take.
Aure?
Kaga tsiya kan tsiya kenan. Eh, matar aure ce. Wannan mai garin nan, mai babban rigar nan, wannan shi mutumin Nijar Eh, mai sakwatancin nan.
Wannan ba'are.
Kaga wannan shine mijinta.
Ba'are ne ke.
Eh, mutumin Nijar ne, ba dare ne.
Shine mijin.
Shine mijin. Ina shigowa ya kare wa yar kwaisa kallo. Karan sai da ya kalle ta. Yace to wannan matar aure ce, matata ce. Ta rigima. Kawai da ya ga ta ce ba za ta ba, sai ya ce to daman kina da ciwo. Kina da tsida. Sai da yake tsida sai DPO ya gane, sai aka ce to kanjamau kenan da Hausa. Eh, kaga shi kenan kuma daman yar kwaisa ɗin nan fa. Kaga wannan yar kwaisar? Cikakkiyar yar bariki ce.
To baba
Cikakkiyar yar bariki ce, ta yi gogayya, ta yi dambarwawa, ta zagaye ko'ina kan harkar bariki. Tana shigowa daman da ta kalli Jimmai Jarka. Sai kawai ta ce wai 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 wai, sai ta kama sunan Jimmai Jarka. Sai ita ma Jimmai Jarka sai ta kama sunan yar kwaisa.
Za mu tatar da mu je.
Eh, yaƙin ruwa ya samu sakaina. Sai dai kawai mu jira wannan, ka san arha jaki nisan kwana. Ka je garin tsome tsomen ka ka tsomo, na je garin lalube lalube na na lalubo.
Wallahi baba, ɗauka ɗaya shiga ɗaya ne wallahi baba.
Sai ka jira kawai da an fara kuraje kuma sai tajewar kai kuma sai rama, shikenan sai gado. Shikenan kuma daga nan sai tashin zance.
Sai ka jira kira.
Sai dai ka jana cewa laji kandan kundalu.
Dai kawai wannan sai dai Allah ya kiyaye.
Idan ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Na tsinci kaina yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Idan ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Na tsinci kaina yanayi mai muni, rabbi na tuba. Idan min ƙi ji ai ba ma ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba. Ni Ramatu sunana ne randa laƙanina. Na baro iyayena na taho yawan duniya na. Muna zaman kanmu cikin wannan gida muna barna. Ba ma tunanin akwai mutuwa balle mu daina. Yau dubun mu ta cika mun kwaso ciwon kanjamau ba mu shirya ba. Idan min ƙi ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Ni ɗanka ne ɗan undalo, kalle ni baba. Amana ta tarbiyya ta na hannunka baba. Ka bari ni babu karatu, sana'a ban iya ba. Ni duka abin da na yi koyo na gunka baba. Ni ma rayuwata ta ƙare, ƙuruciyata ban more.
Idan min ƙi ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Ni Ɗahiru na tafi ka kure, na zubi da girma na. Na zubi da darajata ta uba gurin ɗan cikina. Hata kai a bariki mun haɗa nema ni da ɗana. Kiran da ashe kin zo da guba kika bani ƙauna. Wayo rayuwata ta ƙare, zan bar duniya ban shirya ba.
Idan min ƙi ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba. Idan min ƙi ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba. Ni jin mai uwar ɗakin ku ni ce dalilin zuwan ku. Na ba ku hayar ɗaki domin ku yi sana'ar ku. Duk da na san shaiɗanci ne muke bani shakku. Wayyo ni ne jin mai jarka ku taho mu tuba.
Allahu mun tuba, Algafura mun tuba.
Yafe mana in ba rahamar ka ba za mu sha ba. Yafe mana in ba rahamar ka ba za mu sha ba.
Your child deserves quality in the education he receives. In this era of information and communications technology, you need to enroll him in an e-schooling. Elite International School is the place. We have seasoned professional, experienced and dedicated teachers. At Elite International School, the state-of-the-art teaching and learning accredited facilities speaks volume of our preparedness. Interactive boards in all classes. We have standard power electricity generating sites. Let's handle your child's education today and we change him for good forever. We are situated behind Belmore House, Gwarzo Road, Rijiyar Zaki, Kano. Telephone 0803 5924 729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Elite International School, Kano. Through learning, we flourish.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, to akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura. Na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar wofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ƙi ki auri falalinki, abinda zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni? Ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka, ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce komai.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Unguwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Behind every successful man, there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni. Ya ha'ince ni. Ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous, and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wani cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz Dan Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Amina.
Ishi ba nake zan shi na so sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ke da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Naga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda bakin ciki da haƙuri da dangana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali Mbichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz and Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya!
Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza. Coming soon to your homes.
To ni me na tare mata?
Baki tare mata komai ba.
Haka ne?
Ya wuce wai. Eh?
Yar mai ganye.
Ina ta sallama babu wanda ya ansa min cikin ku, lafiya?
Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shiga ɗaki ga yanzu.
An ƙi a shiga. A matsayina mahaifiyarki a gidan nan?
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Ta zo ta durkusa a gabana ta ban hau. Sannan kuma duk zagin da yarki ta mun ta maimaita shi a kanki.
Yar mai ganye.
Ke baby, ba ni kuɗi na. Rauniya kawai.
Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da kodin zai ƙare.
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
Ba ni wayata.
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Allah ya shirye ki.
A a a taɓe ja. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya don kowa da nata a jikinta.
Kai wane ne? Ina gidan yake ma da sai ka kafa wa mutane doka sannan za su shigo?
Yar mai ganye.
Kan ido na yake gane min haka.
Hawan jini ne.
Gani hajiya.
Ban gane ba, in sa ka girki sai ka fita?
A'a, na gani cewar shara ta cika ne har tana zuba, shi yasa na je na kai na zubar.
Yar mai ganye.
Tala, na san gani mai gidan ne.
Mai gida? Gashi nan yana wanke min mota, kuma idan ya gama akwai aiki da yawa da zai yi min.
Hajiya, a kawo musu kujeru.
Mama, dan Allah ki ƙyale ni. Ba zan fa ƙyale ki ba, mu je.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar mai ganye.
Ɗaya karuwa, ɗaya barauniya, ɗaya shaye-shaye take yi.
Na rantse da Allah zan iya cire zanin mutunci na yin ƙasa ƙasa da ke a nan in nuna miki cewa ba tsoron ki ake ji ba fa.
Haka dai za ku ƙare, uwa tambaɗaɗɗiya, uba solo iyo ga kuma ɗan daudu.
Ƙwarai ma kuwa. Baba, gidana akwai tsari, dan Allah kake firgita. Baba, dan Allah ku ta muje baba, dan Allah kake ja mu wani abu.
Yar mai ganye. Ga kwarkwasa, ga iya rangwada, ga ƙaƙuduma, ga kutungwila, ga kankajeli, ga kisisina. Ta sai da gulma, ta sai tabarma, ta shimfiɗa, ta ji daɗin tsegumi. Yar mai ganye.
A shari'ance idan ɗa ya kai munzalin sallah, idan ya ƙi yin sallah cewa a kai kai mishi duka.
Za a gyara, za a gyara baba.
Shi zai dafa abinci, shi zai share gida, shi zai yi wankan yara, ya wanke banɗaki. In ko yaƙi a radu ta farmai.
Wane mutum? Ya isa uwarsa ta yi magana sai ya saurare ta har ta kamun ciwon ulsa ko ciwon zuciya?
Yar mai ganye.
Ko ina ana yi yayi ne.
Saƙa a mugun zare.
Yar mai ganye.
To ke wani mataki kika ɗauka?
Sai na kashe ta.
Ƙarya ne, ba ku isa ba.
Yar mai ganye. Labari da tsarawa Maj Alhajij Hotoro.
Mafita ɗaya ce kawai, ki haƙura da yin sallah.
To idan na mutu me zan faɗa wa Allah?
Shiryawa Abdulaziz Dan Small, ɗaukar nauyi Yusuf Yunus.
Yan zaki mun kwashi kwashi, sun irin kwashi kwashi zaki mun. Amma ki da mun yan tasha irin waɗannan.
Wallahi baki isa ba, sai kin bar gidan nan.
Kina burin kunya.
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Sai ni yar mai ganye, maganin takadarin mijin da baya lallashin matarsa.
Yar mai ganye.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, yawa kowa ta waye, ya ji daɗi ya ware, ko mutuncin al'umma bai gani. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai 'yan iskan cikin gari daga tamkarsa. A gabayansa mutan gari duka sun kosa. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye